Domin alƙawari na ɗauka, zan ci gaba da saka ki farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ai an fahimce ni. Haka ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Kana matuƙar birge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka.
Kimin addu'a kawai ita ce abar buƙata ta.
Na kwana.
Zauna, Barira.
A'a, ba sai na zauna ba.
Ina fatan ka sallame ta ta tafi ko?
Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma kin san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba?
Mutunci? Mutunci fa ka ce, Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matsawar ba mahaifiyarka bace ba, in dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama mun dole, to haka kishin ka ya zama mun farilla.
Me kike nufi da haka?
Ba na son ganta ta fita ta bar min gidana, dole ne?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Yanzu Hamza sai da ta je ta jajibo ka, sai fa da na ce kar ta kira ka.
Baba, ai ba laifi ta yi ba. Gwara da ta kira ni.
Ku yi min addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kar su mutu ba, ba wanda za a bari.
Haka kullum nake fama da shi, in na ce mai mu je asibiti sai ya ce jikin shi da sauƙi. Baba, shi kaɗai ya rage min, in ya mutu ina zan sa kai?
Zuciya ita ce ma'ajin sirri, amma ka daure zama ka aje alkhairi. Ita ramin ƙarya ƙurarra ce a zahiri. Daure ko ta ina a yi maka shaidar alkhairi. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Karfa naka ba zan buɗe maka nau ba, ka ajana ka ba sai ka furta ba. In har na sani wasu suka sani bai zama sirri ba. Kin buɗe sirrikanka ai bai zama aibi ba. Bar shi a rai daga kai sai Allah ba. Shi ne sirri ba kowa zai gane ba. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni Sirrina, na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Karfa naka ba zan buɗe maka nan ba. Ka ajana ka ba sai ka furta ba. In har na sani wasu suka sani bai zama sirri ba. Kin buɗe sirrikanka ai bai zama aibi ba. Bar shi a rai daga kai sai Allah ba. Shi ne sirri ba kowa zai gane ba. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni ina ne zan saka kaina, inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana, ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina. A cikin dare ban bacci san bana ta abinci, kullum sai famar kunci wayo kaina. Na shiga hali mawuyaci, kullum raina na ɗaci. Sirrina, oh sirrina, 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 na rufe sirrina.
Ka kashe wutan mana ka kwanta.
Eh, zan kwanta. Ina zuwa.
Me ya faru kuma? Ina za ka je?
Zahiri daure ko ta ina ai maka shaidar alkhairi. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina.
Dakata. Ba na buƙatar wani bayani. Ka tattara kalamanka ka fita min daga cikin ɗaki. Ba na buƙatar ka dinga ka fita ka bar min ɗaki.
Maryam. Maryam, ke kan kin san cewa ina son ki. Kuma komai zan yi dalilin ki zan yi shi. Dan Allah. Yanzu ma na kasa rantsawa a ɗakin ta. Na ce dole sai na zo na ganki zan iya bacci.
Ka tashi ka fita ka bar min ɗaki. Ka fita ka bar min ɗaki na ce maka ka fita min daga ɗaki.
Kin dai sani.
Na ce ka tashi ka bar min ɗaki.
Shikenan.
Ya Mahmud, ka fita min daga cikin ɗaki.
Shikenan. Tunda kin ce in tafi ɗakin ta zan tafi. Amma komai dare zan dawo.
Ko ba na so za ka tafi. Ko da ba na so za ka tafi.
Na ce ka fita ko kar ka fita, sai ka tafi. Sai ka tafi.
Zan zauna Asiya. Sannu. Sannu.
Yawwa, na gode.
Sannu, ya jikin?
Alhamdulillah.
Da sauƙi? Bari in kira ya Mahmud ko?
Asiya juna biyu ne da ita, ta samu juna biyu.
Dan Allah bar maganan nan. Na gode sosai Asiya. Dan Allah da gaske ne?
Ƙwarai ko da gaske ne.
Amma na ji daɗi, sannu kin ji?
To ai ni ya kamata in samu wani tarba ko?
To kai ne da cikin a jikinka?
To ban da ciki.
Rigimar ka ta Asiya.
Amma dai an yi na yi ko?
Sannu a hankali. Hankali.
Sai rabbani.
Kai amma
har an fara lallaɓa ta?
Bari ka. Me za ki ci?
Ba na jin cin komai.
To ki sha lemu.
Bari da in je ɗaki in kwanta.
Je ga ɗaki. Ban wani.
Sai ki dawo ki same ni a Ni baki tambaye ni me zan ci ba. A yanzu ta koma ita ce sarauniya kenan ba ni ba ko?
To ai ni ya kamata a yi wa kyauta.
Kyautar me?
Saboda cikin nan kamar
Oh to bari dai in yi shiru kawai. Amma da na faɗo ta magana.
Kai. Amma ban taɓa jin irin daɗin da na ji yau ba.
Kin ga in Allah ya so ya da cikin kwanciyar hankali buƙatar mu za ta biya ko?
Oh, ni?
A'a, kin ga na ji kamar motsi ko na take buƙata, ya kamata ki je ki gani ko?
A'a fa, banda zakewa. Ba fa na son zakewa.
Shikenan. Na yi shiru. Shikenan. To ki ɗan yi dariya mana. Ba za ki murmushi ba? To shikenan, bari in ɗauki kin waƙa da ke. Cas!
Mahmud, a ku ya kuka yi da likitan da kuka je asibitin? Eh, banda amai ba abin da take ko? To ba komai, kwantar da hankalinka. Na gano ko menene. Eh, wannan ba wani matsala ba ne ba. Kar ka damu, kar ka damu. Za ta samu lafiya insha Allah. Ba matsala in Allah ya yarda. Eh, alheri ne, kar ka damu. Yawwa. Eh, a ga tana a zaune. To bari in baka ita.
Ya na cika ta kwasan dariya lafiya? Na kana ta washe baki. Wa alaikum assalam. Lafiya kalau Mahmud. Alhamdulillah.
Yanzu fa na ji mai gidan yana ta faman maganan amai an je asibiti. To ina taya ka murna. Ina take? Ba ta waya. Na'am yar umma. Na ji wani babban al'amari. Allah ya baki lafiya. Ki kula da kanki sosai banda aiki mai wahala. Ina nan ma zuwa duba lafiyanki. Ki bi a hankali fa. To sai mun zo. Ba Mahmud waya. Ba Mahmud waya. Na'am Mahmud. To Allah ya taya ku riƙo. Allah ya taya ku riƙo. Allah ya sauke ta lafiya. Sai fa ka bi a hankali, ka san yar maman fa akwai shagwaba. To shikenan ga abban naku. Masha Allah.
Kin gari ya kashe.
Yana da yana ta murna ka san abun ba sabon ba.
To yana ta gaggawa. Kin san zamani, yaran zamani. Wuyarta dai a ce ba a yi abin ba.
Abin arziki. Shi yasa na kana ta washe baki ashe ka ce ka samu jika.
Ah, ke kuwa zuwan jika wasa ne?
Gaskiya ne. To mun gode ma Allah, Allah ya sauke su lafiya.
Abin nan fa an kai wajen wata 4.
Wallahi. Ka abin Allah kenan.
To yaran zamani dama kamar jira suke. Allah na tuwa zaburla. Ni yanzu lokacin da kika zo kina gari fa ana cewa kin samu rabo. Sati guda ne bana gari saboda kunya. To banda yaran yanzu.
Aliyu,
Abokina,
kaga cikin yarda Allah da ikonsa da isarsa dukkanin abubuwan da muka tsara sun tafi yadda muke so.
That's good. Dama abin da muke so kenan abokina.
Kai, wato kullum ina gode Allah kuma kai ma ina gode maka a bisa kokarinka. Kada ka so ka ga yadda iyayena suka yi farin ciki da suka samu labarin cewa Maryama na da ciki.
Ai babban abin godiyan ma shine kaga da yanzu cikin Asiya gashi ya girma. Amma ba wanda ya sani. Haka za a lallaba har ta haihu ba wanda zai sani.
Alhamdulillah. Wato Aliyu, idan Allah ya rufa maka asiri, to in duk duniya za su taru akan tona maka asiri wallahi babu wanda ya isa.
Wannan gaskiya ne abokina, faɗi ka ƙara.
Ke tabin abin a hankali kaga cikin rufin asirin Allah cikin Asiya na ta girma da zarar ta haihu bukatan mu za ta biya yadda muka tsara za yi babu wanda ya san abin da muka yi.
Insha Allah wannan abin kamar gobe ne da izinin Allah.
Kai, gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi, na ji daɗi, na kuma jin daɗi. Saboda ina cikin farin ciki, Maryam na cikin farin ciki kuma iyayena suna cikin farin ciki. Alhamdulillah. Kai, ha? Kaga mama ce take kira na ko tana buƙatar gani na ne. Na wuni. Na gajiya a gida. Hanyar ina? Hanyar gidana? A'a, ba komai. Eh, tana nan. Eh, sai kin ƙaraso. To, Aliyu, akwai matsala fa.
Me ya faru?
Mama ce ta min waiwai ga sanan a hanyar zuwa gidana. Kuma na bar Asiya da Maryam a falo a zaune suna hira. Kada fa ta je asiri ya tonu.
To yanzu ya za a yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari na kira Maryam na faɗa mata ta kulle gidan ta makota. Kaga idan ta zo za ta ga gidan babu kowa kenan.
Okay.
Kaga in ta zo ba ta same ta ba. Ɗauki wayar mana, ɗauki wayar mana.
Ya dai?
Ta ki daga wayar. A'a, wai tana ta ɗinki ki ɗauka mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Aliyu akwai matsala fa. Maryam ta ki ɗaukar waya ta in faɗa mata cewar ga abin da ya kamata ta yi. Kai. Aliyu dole fa sai na je gidan nan.
To yanzu ya za a yi?
Ai, fita za ka yi kokana nan.
A fita zan yi.
To mu je in sauke ka mana.
To hulanka fa?
Tana mota, tana mota mu je. Assalamu alaikum.
Subhanallah, lafiya?
Ina kika aje wayarki?
Ka kira ni ashe sorry a ƙone. Me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ta kira, ina ta kira baki ɗaga ba.
Me faru?
Su mama ne fa ga sun za su zo gidan nan.
Mama? Mama fa?
Eh. Me abin yi dan Allah?
Na ta kiran ki in sanar da ke cewar ki san yadda zaki yanzu ya za mu yi. Me abin yi yanzu? Ƙwarai kuwa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nema ga cikin a nan ba shi a nan?
Ku kwantar da hankalinku.
Ya mu kwantar da hankalinmu.
Asirinmu ba zai tono ba. Ke mu je ciki, kai kuma je ka shigo da su.
Maryam, me abin yi Maryam?
Kawai ka yi abin da ta ce maka kawai muna da wata mafita ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya na gidan? Ba kowa ne.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu yaya.
Sannu ku da zuwa.
Sannu Mahmud. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Sannu yaya, an wuni lafiya? Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ya na ji gidan shiru, ina yattawa?
Bacci ta tafi, tana bacci take.
A to yayi na ce ko in shiga ciki sai in taso ta mutu tare.
Ina zuwa. Na'am? Ashe ta farka.
Ashe ta farka ya albarka. Ƴan nan mai ciki ba a tare ita a bacci saboda yanayi.
To shikenan mummy, ba damuwa.
Oh, tunda kika ji ta amsa yanzu nan za ki ga ta.
To na ga mun fita barka ne sai na ce to ma tun da dai na ce maka zan zo, ai ya kamata in zo in duba halin da yarinyar nan take ciki.
Farko ba wani matsala ko kaɗan. Ni fa ban yi ma tunanin yanzu za ku zo ba. To kawai sai na ji wayar kin ce ai kun kusa ma zuwa gida.
To tunda na gaya maka cewa zan zo ai ya zama min dole in zo in duba ta tunda kaga amana ce a hannuna.
Kuma kamar yadda na faɗa miki a waya, da kun koma ma sai in kawo miki ita har gida.
To masha Allah. Abin nan ne da na gaya maka dai kana nan kana yi ko? Kana ɗan ka san dai masu ciki da ƴan kayan maƙwalashi ƴan ƙwalam. Wa alaikum salam.
Oyoyo Aunty Maryam. Sannu da fitowa.
Ga
Ko in kama ki ne Aunty Maryam?
A'a ba ta sai zauna nan, zauna.
Allah na gode maka. Allah na gode maka yau zan ga jikokina. Allah na gode maka. Addu'an da nake ta kada Allah ka ɗauki rayuwana sai na ga jikana. Gaskiya tabarkalla masha Allahu.
Sannu mama.
Yau sannu ɗan ne.
Zo lafiya.
Lafiya ƙalau. Ya jikin?
Da sauƙi.
To alhamdulillahi. Mahmud, ya maganar zuwa awo?
Tana zuwa. Tana kullum ma ni nake kai ta.
Kullum kuma sai ka kai ta kuma yaya da zuwa kullum gurin likita?
Kai duk lokacin da likita ya nemi aje ni nake kai ta.
Mahmud, ka da hayyacinka ko akwai abin da ke damun ka ne?
Ba komai kawai.
To masha Allah, ki kula da kanki sosai kuma ki kula da abin da ke cikin cikinki domin ina son jika sosai a rayuwata.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya baki lafiya, Allah ya saka.
Allah ya saka alkhairi ku da gida.
Daman na zo ne akan wani bayani.
To.
Na ga ku kaɗai ne a cikin gidan nan kuma kullum kai fita aiki kake yi. To bai dace a ce a bar kamar wannan da tsohon ciki a cikin gida ba, kaga aihuwa ta farko. Sai na yanke shawarar cewa in zo in ɗauke ta in kai ta can.
Eh?
Mu je mu zauna. Eh? Mahmud, ka san mu mun san ciwon ya mace tunda ni ma mace ce. Kuma ka san juna biyun nan na farko kenan. Bayi fa ba ta da kaɗan. Kana iya juyawa kaɗan ka ji an kira ka an ce ga wani abu. Gara in je in kai ta abin da zai faru ya faru a idanuwa na in gani.
Ai ina yawan zama a gidan. Kuma akwai wata ƙanwar abokina nan cikin gidanmu take nan baya. Kullum da safe take zuwa sai dare take tafiya, tana ƙoƙari yarinya.
Yaya ai kawai ka bar ni zan zauna da Aunty Maryam ɗin, kaga shikenan ma kawai zan dinga taya ta aiki.
Eh? Ai ke saboda makaranta. Ba ki aje makaranta ke ba ko? Ko?
Kai Mahmud, ka shiga cikin hayyacinka. Dina kamar a ruɗe kake. Ta ya za a yi wannan ƙanwar ku ne uwar ku ɗaya uban ku ɗaya? Ita yafi dacewa ta zauna ta ba da kulawa a yanda ake neman taimakon nan. Amma ya za ka yi ka ɗauko bare ka ce ita kake so ta zauna da matarka?
Ai mama ita saboda makaranta. Ita kuma wancan ta gama makarantar ne shi yasa.
To shikenan na ji.
Akai akai dai in za ki zo sai ki sanar da ni sai a.
Yaya? Jikin ya motsa ne?
A'a, ƙwarai daga bacci ta tashi.
To masha Allah.
To yanzu bari mu tashi dai mu fita, da na so in kai har dare amma dai bari mu wuce.
Eh, amma momi kuma na jirgin ce mu tafi ko ruwa fa ba a ban mun sha ba.
To kina ganin tana ta fama da kanta yaushe ta ma yi girkin.
Eh, mu je nan bakin kamfana sai in siya muku nan ba sanyi. Na ga ya tashi inji kayansa sanyi sanyi sai in siya muku ruwa mai sanyi a gurin.
Ta ya za a yi ka ije mata da tsohuwar ciki a cikin gidanka babu ruwa har sai idan baƙi sun zo tukuna sannan za a fita buƙatar neman ruwa a waje?
A'a, ba sanyi ne saboda kwana biyu an ɗauke wuta shi sa ma ban kunna firjin.
Shi kuma injin ɗin me ya same shi?
A injin ai ba ta son jin ƙarar injin ne saboda wai yana ɗan motsa mata ciki shi sa muka daina kunna injin.
Eh to kuma gaskiya ne, ai ina son jika tunda jika na ne yake buƙatar haka, to alhamdulillah babu damuwa dan Allah ki dai bi da shi a hankali banda motsa jiki da ƙarfi.
Amin Allah saka ta gaji Allah saka da alheri.
Ba damuwa. Amin amin bari mu tafi.
Masha Allah. Ne ya sai an jima.
Sai an jima. Sai an jima sai na ƙara dawowa.
Sirrina, sirrina, sirrina,
Mahmud!
Na?
Kuma ina ce za ka raka ni har mota ne in magana nake so yi da kai a mota kuma ka koma.
Ba sai ka furta ba. In har na sani wasu suka sani bai zama sirri ba. Kin buɗe sirri.
Wato Aliyu mun auna azumi. Kuma gaskiya na sake yadda da wannan yarinyar Asiya kanta na ja.
Yanzu wannan yarinyar ita ta shirya wayannan abubuwan?
Duk wannan abin da ya tabbata ita ta tsara shi.
Kai! Amma wannan yarinyar ba karamar shi'uma ba ce.
Haba, ana magana ma? Ina zaune fa. Kawai sai ganin nai Maryama ta fito da ciki. Zumbur na miƙe. Saura kaɗan baki na sabuce in ce aka kika samu ciki. Kai! Wato, ta mun bazata.
Dole kai taka tsantsan da wannan yarinyar. Domin idan ta abu ɗaya yake. Kar take.
Gaskiya kusan na so in ɗauki haske a cikin al'amarin. Saboda akwai wasu abubuwa da nake ta ɗan bibiya. Ka sani idan muna tare da mutum na kan ɗan nazarce shi wasu abubuwa. Irin wayannan yaran, irin su ne da ake cewa menene ka kai su inuwa su kai ka rana ba? To shi sa zan lallaɓa ta arbi lafiya. Kai amma dai ko babu komai dai wannan karin ta yi ƙoƙari.
Eh, wannan idea ta kawo ai kaga idea ce mai kyau wanda tunda an samu mafita daga cikin ta.
Gaskiya an yaba mata. To mu dai kullum addu'a muke Ubangiji Allah ka tsare mutuncin mu a duk inda muke.
Amin ya Allah.
Allah ka kare mu da kare ka kuma tsare mu da tsarewarka.
Amin amin ya Allah abokina. Allah ya mana katangan ƙarfe tsakaninmu da wannan masharacin yarinya.
Kai.
Ita ramin ƙarya ƙurarra ce a zahiri. Daure ko ta ina ai.
Ina jin ki Asiya.
Ina so na yi magana da kai ne. Amma ko da yaushe sai in ga kuna tare da matanka.
To yanzu ina jin ki Allah sa dai ba magana kuɗi ba ce.
Ko ɗaya. Ina so idan na haifi abin da ke cikina, mu ci gaba da zama a matsayin ma'aurata a gidan nan.
Dawa.
Da kai mana.
Asiya, kin san me yake cewa kuwa?
Sanin abin da nake ciwon nima shi yasa na faɗa haka.
To gaskiya ni ba zan iya auren ki ba. Auren wucin gadin da muka yi in ya ƙare kawai ki tafi ki.
Ba za ka mata kishiya ba.
Ki yi ciki, ki haife mana, ki aje mana ɗin mu ki kama gaban ki.
Ka yi wannan?
Haka ne mana. Saboda ni ba zan iya wa matata kishiya ba gaskiya.
Ba za ka iya mata kishiya ba amma.
Amma na ƙa'ida muka yi. Ko ba na ƙa'ida muka yi ba? Saboda ko bai kamata daga baki wata magana ba.
Haka ka ce?
A haka ne ka'ida ai ko? Haka muka yi da ke.
Da kyau. Wato an gama cin moriyar ganga. Sai na haife ɗa na baku, sai na kama hanya na tafi.
Asiya, ka'ida kuma muka yi da ke. Kada ki karya ka'ida.
To yayi. Shikenan. Za ka iya tafiya. Idan kuma na gudu da ciki, sai in ga yadda za ka yi.
Kin ga Asiya, bai fi kamata an ɗora abu cikin mutunci da kima da daraja kuma ki zo ki lalata al'amuran ba. Haba Asiya, me ka wannan maganar kuma?
To buƙata ta dai gata.
Kin ga Asiya, ki bari zan san za mu yi magana daga baya. Haba Asiya, ai an riga an zama ɗaya. Shikenan ba komai?
An zama ɗaya ne za ka kasa cika abin da na gaya maka?
Eh, ai shine dai ki bari dai, ai ba abin da zai gagara. Za mu yi magana.
Shikenan.
Shikenan. Yanzu akwai abin da ke buƙata?
Ba komai, za ka iya tafiya.
Ba komai ko? Asiya, Asiya.
Sirrina, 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 na rufe sirrina. Karfa naka ba zan buɗe maka nau ba.
Dan Allah ina za ki kai ni?
Gidan uwarki za mu je.
Dan Allah ki taimake ni. Kar ki cutar da ni.
Ba cutar da ke zan yi ba, kashe kan yi.
Ke?
Tun da kayi niyyar hana ni, to bari in fara ta kanka. In ya so sai ka san da gaske nake yi.
Wallahi baki isa ba. Matawar za ki kashe Hamza. Wallahi sai dai ki fara kashe ni.
Na gama soyayya da kai, shi yasa zan kashe ku gaba ki ɗaya.
Biki sab gafara.
Ina ka je, ina ka shige, baka dawo ba. Idanuwana sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwana.
Ai ni in gaya maka da ba kai aka bani a matsayin miji ba, gaskiya ban san da wani irin asara zan tafka ba.
Hankalina ne ya tashi, shi yasa ban sanar da ke batun farko. Saboda ba na so wani abu na bakin ciki ko kuma labari mara daɗi ya riske ki, dan ba na son tashin hankalinki.
Matar aboki.
Yanzu ni kike gaya wa munafiki? Babu ko kara. Ni fa mijinki ne fa.
Miji? Su miji manya. Au in kai mijin nawa ne ba zan gaya maka ba idan ka kauce daga kan hanya baka da aiki kullum sai ƙarya sai yawo sai gantali. Wai yaushe zaka girma ka san ka riga ka girma ne ka bar wa'ancan munanan ɗabi'un naka don girman Allah. Wallahi Tahir ban yi sa'ar miji ba wallahi.
Ban san me kake nufi ba, ban san ina ka dosa ba Tahir.
Matar aboki.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba.
Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi.
Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Maharazu. Sa'adu, wai me ke faruwa ne? Naji an ce ka sallama matarka.
Eh, ta je. Gwarar da ta tafi, ni na sallame ta. A ce fi sabilillahi kullum matata, kullum ba ta gida. Ita kenan sintiri tsakanin gidajen makota. In na tambaye ta sai ta ce da ni ta kai caji ko ko a'a ta kai markaɗe, wani lokacin ma fa kallo take zuwa gidan makota.
Ai laifin ka ne. Domin ko kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ai sola ita ce solution.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ka nemi sola ka haɗa wa gidanka daidai gwargwadon iyawarka, ya fi maka kwanciyar hankali da mata ka tafi gida ba. Haka kurin a ce a dalilin wuta sai aure ya mutu?
Kalamu Wahid ƙwararren kamfanin sola da ya shahara wajen kawo ingantattun kayan sola da ƙwararrun masu haɗawa ba tare da ɓata lokaci ko je ka dawo ba. A ko'ina kuke a jihohin Najeriya har da ƙasashen ƙetare, muna da dukkanin nau'in kayan sola kama daga fitilun kan titi da na cikin gidaje ko ma'aikata da ofis-ofis. Ingantattun panel batiri mai riƙe caji da inverter duk a Kalamu Wahid. Muna nan a Gwammaja a gini mai lamba 71B ko kuma shago mai lamba 151 Ƙofar Mazugal daura da asibitin Mai Sikeli a jihar Kano Dabo, da kuma rassa a kasuwar Sabon Gari shago MB3210A da MB72B da kuma MB20, ko kuwa kai tsaye a lambobin waya 08051555556 ko kuwa 08065895111. Kalamu Wahid Sola, magana ɗaya ga sauƙi ga biyan buƙata, sai kun zo.